Tashar Kundin Shahara.
Babbar magana, Adam Fasaha, wato tsohon mijin Momee Gombe, ya amsa wasu zafafan tambayoyi akan tsohuwar matar tasa.
Ki zan yi tattali ko da cikin dubu me ke.
A cikin tattaunawar, Adam Fasaha ya bayyana yadda ya rabu da tsohuwar matar tasa, sannan kuma ya faɗa cewa kafin rabuwarsu da ita akwai rabo a tsakaninsu, wato tana da ciki, kamar yadda ya bayyana. To kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, shi yasa yanzu za mu haɗa ku da Adam Fasaha domin jin cikakken bayanin daga bakinsa, kamar yadda muka samu daga tashar Top Hausa TV.
Da farko bayan mun rubu akwai rabo tsakaninmu. A time ɗin na ce mata ta koma gida, sai take ce mini akwai wurin uncle ɗinta za ta tafi tukunna Jos. Na ɗauki kuɗi na bata. Dalilin abin da ke tare da ita. So amma unfortunately ta kira ni bayan sati 2 ta ce mini ta yi jini a can. Duk da haka ban ce komai ba. Na ce mata shikenan, babu komai. Ubangiji Allah ya samu dace. Daga nan ban ƙara wata magana ba. To, wala Allah wataƙila yaron nan ko yarinya da za a haifa ko wani abu, wala Allah ya zama da a ce ma da shi ɗin ba mu san yadda za ta kasance a yanzu ba. Da wataƙila hakan da aka yi sai ya mafi halin da ake ciki a yanzu haka, lissafinsa ya wuce haka. Amma duk abin da Allah ya tsara sai ga shi ne nan daidai. Mu dai mun yarda da cewar yana daga cikin littafin ƙaddararmu, ba za mu haure ko kuma mu tsallake abin da Allah ya tsara mana ba daga cikin rayuwarmu, domin tun lokacin da aka haife mu Allah ya riga ya rubuta a cikin littafin da duk ƙwayar zarra ba za mu mutu ba sai mun cika shi. Zan auri irin mace wance, zan haifi ɗa irin wani, zan gamu da wani, zan gamu da waccan. Kana rayuwarka lami lafiya, Allah sai ya sako maka wani a cikin rayuwarka domin ya jarabce ka da shi, kuma babu yadda ka iya. Kuma haka za ka yi rayuwa da shi.
Daga ƙarshe mun je labari kaman akwai wata yarinya da kuke soyayya da ita yanzu, kaman kayi kusan angwancewa. Ko za ku iya gaya ma masu sauraro wannan wace ce ko kuma yaushe ne da ya auren?
To, bata in ce maka ga sunan wacce zan angwance da ita duk bai taso ba, amma tabbas na kusa aure, kuma aure na alhamdulillahi nan ba da jimawa ba zan yi shi. Insha Allah. Allah ya nan ba da jimawa ba. Kuma a ƙarshe ne ina ƙara jan hankalin mutane game da wannan hoton da suka gani. Hoto ne wanda tun muna gidan aure ne, kuma kamar yadda na faɗa muku zan iya yin fiye da haka da ita tunda matata ce a ta hannun. Amma batun cewa muna alaƙa kwata-kwata ba a inda take kallo ba na ni rabona ma da ita na ma fi shekara ne. Allah na tuba, sati 3 baya da suka wuce ko 2 ne mun haɗe ta gurin birthday, kuma ta zo ta gaida ni na amsa. Wannan na sani. Amma bayan wannan ni ko kusa ko nesa ban taɓa sha'awar bara in wata alaƙa da ita ta daban ba, ko kuma a'a in yi wata alaƙa da ita mara daɗi. Babu wannan tunanin a raina. Ba ta ita nake ba, ba ta harkokinta nake ba. Iya abin da aka yi mini ma na riga na baro Allah, kuma komai da kake gani da lokacinsa. Idan shekara 1000 ne Allah ya ɗeba, za a yi ta kan bakon baya kan dole zai zo ya wuce in dai muna tsaye rai. Saboda kai dai kana gani kana ji irin kisoshi kaza kaza kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, kuma kai tarihi yanzu.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Hakan na ji wai so.